Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da ku a cikin littafin Dakarun Tawaye. Littafi na 15 wanda kuke sauraro daga bakin ni Shuraihu Usman a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata. Nan fa hankalin dakarun tawaye ya tashi. Jidaya ta kalli Yarima Sahal ta ce, "Menene mafita?" Yarima ya ajiyar zuciya ya ce, "Tabbas da matsala, amma babu abin da ya gagari Allah, shine za mu sa a gaba domin neman mafita." Suka sauka a kan dawakansu. Yarima Sahal ya ƙare makatangar birnin kallo. Can sai ya yi murmushi ya ce, "Wannan aiki ne na tsafi, saboda haka kowa ya ɗaura alwala." Take aka samu guri aka yi alwala, daga nan suka fara gabatar da ibada domin samun mafita a cikin birnin mata kuwa. Ahmad, Unad, Kalwan, Yarima Unais da Fawan da wasu daga cikin dakarun sarauniya Sulsiya suna faɗawa cikin birnin, sai komai ya sauya. A madadin su yi arba da kyawawan mata, sai suka yi taurari da rundunar hatsabibai. Wata ƙasaitacciyar tawaga ne na girda-girdan mata masu kama da Samudawa da Adawa, yawansu ya zarce misali. Makaman hannunsu masu haɗari ne. Kai da ganin matan ka san ajali ne da kansa ya gabato tirka shi. Ahmad suka tsaya cik suna kallon wannan runduna cikin mamaki. Shugabar wannan tawaga wata shirgegiyar mace ce mai suna Darkiyatu bintu Umamata. Darkiyatu bintu Umamata ta kalli dakarunta da ta kece da dariya. A ƙarshe ta ɗaure fuska ta ce, "Kai tsinannu, kun faɗa tarkon mata, za kuma ku mutu a bayan gari." Ta ƙara bushewa da mahaukaciyar dariya mai ban haushi. A hasale Sadauki Kalwan ya daka mata tsawa ya ce, "Ke sakariya sangantacciya, ki sani ku ne kuka faɗa tarkon mazaje. Lallai fa ku sani dakarun tawaye ne a cikin birninku, makasa ne kuma mayaƙa ne da suka gallabi sarakunan mazaje." Ya ɗaga murya ya ce, "Mun kas sarakuna mazaje masu ji da jarumta, sadaukantaka da ƙarfin tsafi, to ku mata me za ku gagare mu?" Ya kaurara murya ya ce, "To a matsayinku na iyayenmu mata kuma ƙasƙantattu masu rauni, kuna da zaɓi ɗaya a cikin biyu, ko dai ko da sarauniyarku ku miƙa wuya, ko kuma mu shafe tarihinku a doron ƙasa yau ɗin nan." Kar uba, kalaman Sadauki Kalwan ta harzuƙa dakarun mata, suka fasa ihu da kururuwa, suka yo kan dakarun tawaye suna ihu. Sadauki Kalwan ya yi kabbara ya ce, "Mazaje, mu nuna mata bambancin da ke tsakaninmu da su." Ya yi kansu yana ruri tun kafin su haɗu ya girgiza wani dogon mashi ya cilla maƙiya. Wayyo! Mashin ya tafi a sama yana wani ƙara da ruri, ya je ta ƙirjin wata dakariya ya fasa ƙirjin, ya huda bayan ya fice, ya je ya kashe mutum 10 su da dawakansu. Tabɗijam, ai tamkar Iblishi. Sadauki Kalwan ya faɗa rundunar mata, ya tashi hankalinsu, ya riƙa sauke musu salo-salon dillancin mutuwa don ƙarma-ƙari. Lokacin da Unad, Ahmad, Fawan da Yarima Unais suka afka wa dakarun matan nan kuwa, sai mata suka gane ba cinya ba ƙafar baya, domin kisan gilla dakarun tawaye suke musu, kisan kiyashi tamkar balbalin bala'i. Haka suke ruguza dakarun mata. Yarima Unais ya wanzu yana fasa kawunan rabka-rabkan matan nan yana datse ƙafafuwansu, inda Ahmad, Unad suka riƙa farmakan maƙiya ta yadda ba su yi tsammani ba. Cikin ƙanƙanin lokaci suka tarwatsa gayyan matan nan. Kayya, ai kamar an hura ƙaho, sai ga wasu dakarun mata fiye da ƙirga suka riƙa ɓulɓulowa ta ko'ina a birnin mata, ta kowace hanya. Dakaru ne marasa adadi ke fitowa. Jar uba, cikin daƙiƙu 10 aka yi ma dakarun tawaye ƙawanya, gayyan mata suka yi musu zobe, sai gashi an sa su a tsakiya tamkar an tsoma allura a cikin teku. Nan fa hankalin 'yan maza ya tashi, domin sun tabbata sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Tabbas in dai a ƙara tofa namansu ma ba idan aka ƙara gamewa to namansu ma ba zai ganu ba. To da haka sai da Sadauki Kalwan ya yi shirin shan fama, amma sai Yarima Unais ya hana shi ya ce, "A'a sadaukin maza, ka sani komai jarumtarmu da juriyarmu ba za mu iya kawar da wannan rundunar matan ba, domin yawansu ya zarce ƙirga, ƙarfinsu kuma na tsafi ne. Lallai mafita shine mu miƙa wuya ko kuma su shafe mu tun a yau ɗin nan."
Ran Sadauki Kalwan ya tashi ya yi jifa takobinsa, sannan ya kwarara ihu tare da ɗaga hannayensa sama. Su ma sai Yarima Unais suka ɗaga hannayen sama alamar sun miƙa wuya. Ganin haka dakarun mata suka fara kyakyata dariya tamkar zararru, sai suka ɗauki tsawon daƙiƙu 10 suna rusa dariya, can sai suka ɗaure fuska, suka kurɓi kunu mai zafi, sannan suka fara bubbuga takubbansu a jikin garkuwansu. Sai aka busa wani ƙaho, sannan aka rangada ƙuda. Wata murya maɗaukakiya ta ce, "Takawanki lafiya sarauniyar duniya, gabanki ƙarfi bayanki ƙarfi, kin gagari mazaje a filin yaƙi." Jar uba, ai sai sarauniya Ilfiya ta bayyana a bisa wani ingarman doki tana sanye da kayan yaƙi irin na jaruman farko, ta sanya kambun sarauta na zinare a kanta, tana saɓe da gatarin sara a bayanta, ta rataye takobi a kafaɗarta. Kai da ganinta ka ga tashin hankali, duk da yake ita kyakkyawa ce, amma ɗaure fuskanta take da ta ɗaure fuskanta yake da kewarta ya wanda ya ɓatar da kyanta, ta zamo abin tsoro tamkar dodanniya. Tana bayyana guri ya yi tsit tamkar babu wata halitta a gurin, hatta dawakan yaƙi natsuwa suka yi tamkar babu ƙashi a jikinsu. Tsawon daƙiƙu 20 sarauniya Ilfiya bata ce komai ba, kuma babu wanda ya tanka mata. Jar uba, wani irin kallo take ma dakarun tawaye tamkar damisa na ta gada a cikin ƙoƙo. Can cikin izza da nuna isa ta yi wani gyaran murya ta ce, "Da kyau dakarun tawaye, lallai kun nuna min isarku da jarumtarku ta sanadiyyar kashe min ƙwararru kuma zaɓaɓɓun jarumai na a kuma cikin birni na." Ta kaurara murya ta nuna su da tsinin mashi ta ce, "A bisa wannan dalili, bisa wannan zunubi, sai na yi muku kisan gilla." Ta ɗaga murya ta ce, "Tabbas kisan da zan muku zai zamo abin rubutawa a littattafan tarihi kisa, a littattafan tarihin kisa, kuma zai zamo abin karantawa ga 'yan baya." Ta ce, "Ku kame su." Tuni aka zuba musu sarƙa, aka yi musu ɗaurin huhun goro, aka tasa su zuwa kurkukun mata. Bayan an kai su kurkuku an garƙame, sai sarauniya Ilfira ta ce, "A gobe ne zan musu kisan gilla." Tun da aka watsa su a gidan kurkukun aka riƙa azabtar da su azaba irin na wulaƙanci, aka riƙa dukansu da bulalan ƙarfe. Tabbas sun sha muguwar wahala har sun fidda rai da rayuwa. Kwatsam gari ya waye, aka fito da su aka zuba su a wani da'ira ɗaya bayan ɗaya. Jama'a suka riƙa taruwa. Cikin sa'a guda ilahirin matan birnin suka hallara suka kewaye dakarun tawaye. Can fa sarauniya Ilfiya ta fito daga gidan sarauta, tana riƙe da wata sharɓeɓiyar wuƙa, tana wani ƙyalƙyali, tana sheƙi, tana ɗaukan idanu. Ta tsayu a gaban dakarun tawaye ta ce, "Kai tsinannu, yau ne ranar mutuwarku, gobe kuma shauran dakarunku za su mutu." Jin haka Yarima Unais ta ce, "Ƙarya kike 'yan mata, ki sani ba za ki iya kashe ko mutum ɗaya a cikinmu ba, domin mai girma Jidaya da Yarima Sahal suna nan shigowa, kuma za ki miƙa wuya ga sarauniyar tawaye." Jin haka sarauniya Ilfiya ta yi murmushi ta ce, "Da gaske? Wato ita ɗin wata jaruma ce abin tunƙaho, to lallai kafin in kashe kowannenku sai na tozarta sarauniyarku a gabanku. Zan nemi ta miƙa wuya gare ni, ta sallama ta zama ɗaya daga cikin tawagana. In ta bi ta tsira, in ko ta ƙi, a gabanku zan mata kisan gilla." Yarima Unais ya yi girgiza ya ce, "Kada ki fara tunkaranta, domin ta miki rata, za kuma ta kashe ki a gaban jama'arki. Za kuma ta kashe ki a gaban jama'arki." Kalaman Yarima Unais sun harzuƙa sarauniyar mata. Ta ɗaga ta ce, "A buɗe ƙofar birni, sannan a bar Jidaya da jama'arta ta shigo wannan birni. Lallai har ta ƙaraso fadata ba na so wani abu ya same ta, domin so nake ni da ita mu gwabza ƙashi da ƙashi, dantse da dantse, kaifi da tsini, domin a bambance wace ce sarauniya sannan wace ce baiwa." Ta ɗaga murya ta ce, "A shata da'ira, sannan kowa ya saurari isowar Jidaya." Ɗaukacin matan da ke rayuwa a birnin mata sun taru sun yi da'ira suna jiran isowar Jidaya da tawagarta, inda Unad Ahmad, Sadauki Fawan, Sadauki Kalwan da kuma Yarima Unais suka ja daga a gefe guda, su ma suna jiran isowar uwar tawaye. Ita kuwa sarauniya Ilfira, wato sarauniyar birnin mata, tuni ta shige fadarta ta wuce turakanta, inda ta fara ɗaura ɗamarar yaƙi. Ta yi ɗamara mai ban tsoro, ta yi jugub ta yi jugub a cikin ɗamarar yaƙi, ta zamo tamkar Iblishiya, ta yo waje danƙari. Ana cikin zaman jira sai aka riƙa jin wani irin namijin taku daga ciki na tahowa daga cikin gidan sarauta. Baki ɗaya hankalin jama'a ya koma ƙofar masarauta danƙari. Nan fa jama'a suka sha mamaki, domin tozali jama'a suka yi da sarauniyar mata, sarauniya Ilfiya, cikin shigar yaƙi mai ban tsoro. Kai in ka ganta sai ka ce dodanniya ce. Kai Dukkansu dakarun tawaye sai da suka sha jinin jikinsu, suka riƙa jin cewa anya akwai mai iya kai wa sarauniya Ilfira ƙasa kuwa? Kai, tabbas shiganta ya nuna cewa za a yi baƙin artabu da ita. Su ko ɗaukacin gayyan mata suna ganin sarauniyarsu cikin wannan ɗamara sai suka ɓarka ihu game da tafi da sowa. Ita ko sarauniya Ilfira ta riƙa taku ɗaiɗai cikin izza da nuna isa har ta kai tsakiyar da'irar, sannan ta ɗaga hannayenta sama tsit, fili ya yi tamkar babu wata halitta a gurin, shiru ya wanzu na tsawon daƙiƙa 10, sannan sarauniyar mata ta fara magana cikin izza da nuna isa tana cewa, ya ku jama'ata, ku sani zan jira isowar Jidaya da jama'arta domin ni da ita za mu gwada jarumtarmu. Wanda ya nasara a kan wani shi ne zai zama sarki. Baki ɗaya mata suka ɓarke da ihu. Suna cikin wannan hayaniyar ce sai aka jiyo sautin ƙaran takun dawakai. Kar uba, Jidaya da tawagarta suka bayyana a cikin ƙura, a sukwane suka iso wannan da'ira suka ja tunga, ransu ya yi fari da suka ga su Ahmad na nan a raye ba su hallaka ba, sai dai sun kamu da mamaki, shin me yasa sarauniya Ilfira ba ta kashe su ba? Suna wannan tunanin ne sarauniya Ilfira ta datse su ta ce, barkanku da zuwa fadata, barkanku da zuwa birnin mata. Ta ƙare musu kallo ta ce, kun zo birnina domin ku binne tarihina, amma ni ne zan binne naku da rayukanku. Jidaya ta murmushi ta ce, yaƙar ku ba shi ne babban burinmu ba, ku karɓi addinin Islama shi ne burinmu, ku koma daidai, ku daina kashe mazaje. Ke sarauniya Ilfira ta daka ma Jidaya tsawa ta ce, me kika sani game da maza? Ba ki san komai ba game da zaluncinsu, su azzalumai ne, sun mamaye komai don zalunci. Ta ɗaga ta ce, na rantse da mahaifiyata sai na kashe mazajen duniya baki ɗayansu. Jidaya ta ce, ke mahaukaciya ne, kawai kina rayuwa ne a bisa dokin fansa, rashin adalcin da mahaifinki ya miki shi ne kike so ya shafi kowa, to kin yi kuskure. Yana da kyau ki sauya tunani kafin lokaci ya ƙure miki. Sarauniya Ilfira ta fusata ta ce, ya isa, magana ba za ta gamsar ba, dole sai an sanya ƙarfin damtse game da kaifin takobi domin gane waye zai bi kuma waye za a bi shi. Dole ta kawar da zancenta ta ce, ɗaya daga cikin dakarunki ya yi kurari kuma ya cika baki cewa kin fi ƙarfina kuma ke ce za ki kawo ƙarshen ikona. Saboda haka za mu gwabza tsakanin ni da ke, wanda ta yi nasara ita ce sarauniya kuma tilas a bi ta. Jin haka Jidaya ta diro ƙasa ta fuskanci sarauniya Ilfira ta ce, to kin faɗi za ki koma cikin tawagata. Sarauniya Ilfira ta ce, ba surutu ba ne kawai, zan bi ki ne idan Ubangijinki ya ɗora ki a kaina, kuma na san ba zai iya ba. Ta zare takobi ta ce, ki shirya. Jidaya ta ce, a shirye nake. Ai taho mana. Jar uba, sarauniya Ilfira ta ja baya sannan ta zabka ihu, ta yi fitan ɓurgu ta yi kan Jidaya. Ita ma Jidaya ta kwaɗa kabbara ta nufi sarauniya, shaura ƙiris su haɗu sai suka daka tsalle suka haɗu a sama suka kacaɓe da yaƙi tamkar zakuna, wani irin gurnani suke yi suna farmakar junansu. Tabbas kowanne gauta ja ne sai dai in ba a sa shi a rana ba, domin Jidaya da Ilfira sun nuna gogewarsu da kuma ƙwarewarsu a fannin yaƙi. Suna sarrafa takubba tamkar hannayensu, suna jujjuya gaɓɓansu tamkar ba sa da ƙashi, tashi sama suke kamar iblisai. Tsawon sa'a ɗaya da rabi suna gogayya, amma babu wanda ya nasarar ko da kuskuren abokin karawansa. Suka ci gaba da gurza yaƙi mai tada hankali. Kar uba. Ana wannan dambarwa ne sarauniya Ilfira ta soki Jidaya a ƙirji ta huda ta jini ya yi tsartuwa, Jidaya ta fasa ihu. A hasale sarauniya Ilfira ta ƙara kawo ma Jidaya wani mugun bahagon sara mai taken bankwana da duniya. Cikin zafin nama irin na walƙiya, Jidaya ta kauce kamar ƙiftawar ido ta kafta wa sarauniya sara a ƙafa. Wayyo! Ƙiris ya rage bata tsinke ƙafar ba. Sarauniya ta saki takobinta tare da rusa ihu ta zube ƙasa jini na malala. A hasale Jidaya ta yi nufin datse kan sarauniya. Ɓat sai ta ɓace, kwatsam ta bayyana a bayan Jidaya. Ta ɗaga takobi da niyyar karta mata a baya amma ta makaro, domin cikin zafin nama Jidaya ta sa ƙafa ta baya ta banke ta. Sai da sarauniya Ilfira ta yi sama sannan ta faɗo a ƙasa. A fusace Jidaya ta nufe ta da sauri. Sarauniya Ilfira ta sabi karanto wasu kalaman surkulle ta nuno Jidaya da hannu. Tsafi, tabbas tsafi gaskiyar mai shi. Wata gagarumin wuta ce ta wanzu ta yi kan Jidaya. Jidaya ta rabka ihu ta ratsa ta cikin wuta ta bayyana a gaban sarauniya Ilfira. A hasale Jidaya ta cakumo ta kifa mata mari ta ce, "Ƙarshen ki ya zo, ni ce zan kashe ki yanzun nan." Ta ɗora wuƙa a maƙogwaronta za ta dirza, sai Sura ta ce, "Ki dakata, na miƙa wuya a gare ki." Jin haka dakarun tawaye suka rabka kabbara, su kuma gayyar mata suka yi ƙasa da kawunansu suna masu miƙa wuya ga Jidaya. Jidaya ta saki Sarauniya Ilfiya ta kalli Yarima Sahal ta ce, "Ranka ya daɗe, a taimaki sarauniya a gaya mata a gyara mata ƙafarta danƙari." A lokacin ne aka saki wani wawan ihu gami da tsawa da walƙiya mai ban tsoro. Tabɗijam, kowa ya shiga taitayinsa, aka riƙa zara idanu, sai aka ji wata kakkausan murya na cewa, "Kai canki sarauniyar mata, tabbas kin ji kunya a ce kin miƙa wuya, kin saki burinki, kin bar addininki, kina shirin shiga sabon addini. To ki sani ni ba zan sauya ba, kuma na rantse da uwa mai tausayin 'ya'yanta, ke da su da duk wanda ya sauya tunaninsa sai na shayar da ku gidauniyar mutuwa." Nan fa jama'a suka cika zazzare idanu domin ganin mai wannan murya, amma babu shi babu alamarsa. Aka bushe da dariya mai kama da kukan jaki, sannan wata ƙaƙƙarfan iska ta fara kaɗawa, yanayin garin ya fara canzawa daga haske ya fara komawa duhu, ɗaukacin birnin ya ɗau zafi tamkar za a yi ruwan wuta, aka cika da babbaka dariya mara daɗin ji.
Nan fa sama ta yi baƙi ƙirin tamkar za a ɓarke da ruwa, sannan kakkausan muryar nan ta cigaba da suburbuɗa miyagun kalamai tana cewa, "Kai tsinannu, tabbas za ku hallaka dukkanku, sai na binne ku a wannan birni." Yarima Sahal ya fusata ya ce, "Ke tsinanniya matsoraciya, ba za ki iya bayyana ba ne, kin ɓuya a bayan ganinmu kina cika baki." Kalaman Yarima Sahal sun harzuƙa ma'abociyar muryar ta kwarara ihu, kwatsam sai ga bokanya Guldil ta bayyana a sararin samaniya tare da wasu hatsabiban sadaukan aljannu su kimanin 10,000. Sannan a hankali suke saukowa, bokanya na kwarara dariya tamkar ta zare. Dib suka dira ƙasa, tsabar girma da ƙarfin rundunar sai da ƙasa ta yi girgiza. Bokanya Guldil ta kalli sarauniyar mata Sarauniya Ilfira ta ce, "Yarinya, kin yi kuskure kika sauya ra'ayi, domin zan kashe ki kafin Sarauniya Ilfira ta mai da martani." Sai Jidaya ta ce, "Ƙarya kike yi tsinanniya, lallai ki sani ke ce da jama'arki za ku hallaka, matuƙar ba ku sauya tunani ba, to ni ne zan datse kawunanku." Bokanya Guldil ta fashe da dariya ta ce, "Da kyau yarinya, kin yi yaƙe-yaƙe da dama kuma kina nasara, amma fa ki sani a wannan karan, a wannan zagayen ba za ki kai labari ba." Ta ɗaga murya ta ce, "Na rantse da gunkiya Bairaba, a yau ɗin nan sai na binne ki ke da jama'arki." Kafin Jidaya ta ce wani abu, Yarima Sahal ya yi tsawa, "Kai, magana ba za ta isa ba, kawai mu gwabza mu da dakarunki domin bambance wane ne zai yi nasara kuma wane ne zai faɗi." Bokanya Guldil ta fusata ta ce, "An fara." Ta daka ma shaiɗanun da suke bayan ta tsawa ta ce, "Ku datse min kawunan yaran nan." Dakarun aljannun nan suka kwarara ihu suka yi kan dakarun tawaye. Ganin haka Jidaya ta ce, "Sahal, Unais, Ahmad, Unad, Fawan, Kalwan, Silsiya, Uzliya da sarauniyar mata Ilfira, gaba ɗayanmu mu afkawa maƙiya, mu nuna musu ƙarfin damtse da iya sarrafa makami. Jar uba, ai tamkar faruwan iska, kamar guguwar annoba." Dakarun tawaye suka rabka kabbara suka afka ma gayyan shaiɗanu. Ho ho, yaƙi ya sarƙe tsakanin gayyar aljannu da mutane. Turƙashi. Yaƙi ne mai taken ƙurunƙus. Tabbas dakarun aljannun suna da matuƙar ƙarfi da kuma iya sarrafa takubba. Sai da aka ɗauki tsawon sa'a 2 ana gogawa ba a yi ma kowa rauni ba. Ganin haka ne bokanya Guldil ta ɓarka ihu ta kwarara ruwan ashariya tana ce ma dakarunta, "Kai tsinannu, idan ba za ku iya wannan yaƙi ba ku janye ku bari ni kaɗai zan ja da su." Kayya! Kalaman bokanya sun harzuƙa dakarun aljannu suka ƙara dagewa, nan fa suka fara galaba, domin ana tsakiyar shan daga wani iblishi ya sheƙa ma Sadauki Kalwan sara a ka, kan ya fashe, jini ya feshi. Sadauki Kalwan ya yi ƙasa zai kife. Sadaukin aljanun nan ya kwarara ihu tare da ɗaga takobi zai sake sheƙa ma Kalwan sara da niyyar fille kansa. Cikin zafin nama Yarima Sahal ya yi kabbara kamar wani namijin zaki, ya yi wuf ya sori dakaran da ke yunƙurin sheƙe Kalwan, ya yi sama da shi ya maka da ƙasa. A fusace Yarima Sahal ya take kan tsinanne kar uba, ai tamkar ya take goji, haka ya dagargaza kan shaiɗanin. Wani shu'umi ya kawo masa sara, Yarima Sahal ya sunkuya saran ya wuce kamar ƙiftawan ido. Yarima Sahal ya sheƙa ma Iblishin sara. Jar uba, Gida biyu ya raba shi. Nan fa Yarima Sahal ya zamo tamkar mahaukacin zaki, ya riƙa fauce rayukan aljannu yana tura su ƙiyama tamkar rama, haka yake tsarge tsinannu. Wannan musifa da Yarima Sahal yake saukewa aljannu shine ya zama mabuɗin nasara, domin ɗaukacin dakarun tawaye sun ɗauki kabbara kuma sun himmatu wajen tura arna lahira. Cikin sa'a ɗaya zance ya ƙare, ɗaukacin dakarun Bokanya Guldir sun wuce lahira. Ganin haka fa hankalinta ya tashi, ta kwarara ihu, kayya! Kafin ta rufe baki, dakarun tawaye sun kewaye ta sun mata da'ira. Ta yi yunƙurin aikata tsatsuba, ina ta makaro, domin sun mata wankan takubba, sun mata falle-falle. Nan ita ma ta rinta a tsaye. Dakarun tawaye suka kwarma ihu. Yarima Sahal ya ce, ba ma da lokaci, ku shirya mu tunkari birnin duhu. Cikin daƙiƙu 300 suka kimtsa sannan suka ɗau hanya. Tafiyar sa'a 12 suka yi sai ga su a katangar birnin duhu. Turkashi. Lokacin da dakarun tawaye suka isa birnin duhu, sai tsoro da fargaba bayyana a fuskokinsu sakamakon ganin wani baƙin duhu mai ban tsoro a gabansu. Duhu ne da ya kai ya dawo har ba a ganin iyakansa, sannan ga wani irin gurnani da ihu da hayaniya a cikinsa. A wani lokutan sai a ringa ganin wata wuta na tashi tana tartsatsi a cikin wannan baƙin duhu. Wani abin mamaki, da ka waiga baya da aka yi tozali da hasken duwatsu da itatuwa, ƙoramu suna nan daidai yadda suke, amma da ka mai da kallon ka gaba sai ka yi da dajin da baƙin duhu mai razanarwa gami da ban tsoro. Danƙari nan fa aka yi cirko-cirko ana kallon juna. Haƙiƙa ratsa wannan duhu daidai yake da ratsa ajali. Can Jidaya ta numfasa ta ce, abokai, ga mu a birnin duhu. Tabbas akwai babban matsala idan muka ce za mu ratsa wannan duhu, dukkanmu za mu iya halaka. Shin akwai wani wanda zai ba mu shawara ne? Nan fa aka yi gum, aka rasa mai tankawa. Can Sarauniya Urliya ta ce, ina da shawara, kawai mu fidda baka da kwari mu yi ta antaya harbi a cikin wannan baƙin duhu, ta haka ne za mu kashe miyagun halittun da suke ciki suna dakon shigarmu. Jida ta ce, ina, in dai muka ba da dama ganin abin da ke cikin wannan duhu za mu yi harbi, to ya kuma suna cikin duhun za su kasance, domin na tabbata mu ne ba ma ganin su, amma su suna ganin mu. Jin haka Sadauki Kalwan ya ce, mu yi ta maza mu yi kamar ƙunan baƙin wake mu afka cikin jejin duhu, komai ya fanjama fanjam. Jida ta ce, ina, dole ka san wa za ka farmaka kafin ka faɗa yaƙi. Lallai ya zama dole mu san makama kafin mu shiga birnin duhu. Nan fa aka ci gaba da shiru na tsawon daƙiƙu 15, sai Yarima Sahal ya gyaran murya ya ce, mafitanmu guda ɗaya ce tak. Baki ɗaya hankalin kowa ya dawo kansa. Jida ta ce, da kyau babban jarumi, muna jin ka. Ya ci gaba da cewa, idan har muna so mu shiga dajin duhu, to fa dole ne sai kowannenmu ya mallaki jamfure mallakan aljannu. Jin haka hankalin dakarun tawaye ya ƙara tashi fiye da na Sarauniya Sirsiya. Ta dubi Yarima Sahal ta ce, kai namiji, ka daɗa jefa mu cikin sabuwar fitina. Ka sani kowane jamfure a wannan daji yana ƙarƙashin kulawar baƙaƙen aljannu ne, miyagu waɗanda suka mai da kisa tamkar nishaɗi, sannan su hatsabibai ne, domin cin galaba a kansu abu ne mai wuya. Tana rufe baki, Gida ta ce, a'a, kada ku manta mu fa muna a bakin daga ne, a koyaushe muna fuskantar mutuwa ce. Ku sani cikar burinmu a wannan yaƙin shi nasara, domin samun nasararmu dole ne mu fuskanci kowane ƙalubale. Ta ci gaba da cewa, mun ɗauki alƙawari sai mun ƙwato ma Sadauki Kalwan matarsa a hannun Sarki Hammaru. Mun yi gwagwarmaya, mun sai da rayuwarmu domin cika wannan alƙawari. Mun ratsa koguna, rafuka, duwatsu da tsaunuka masu haɗari, duk domin cika burinmu. To a kan me za mu karaya bayan saura ƙiris mu cika alƙawarin da muka ɗauka, shi ne mallakan jamfure zai gagare mu? Ku tuna mu fa yanzu musulmai ne, idan muka yi yaƙi muka kashe mun ci riba biyu, domin mun rage yawan maƙiya Allah, sannan kuma za mu samu tarin lada mai yawa a gurin Ubangijinmu. In ko aka samu akasi aka kashe mu, to abin ma fa ya fi riba, domin za a mutu ne muna amintattu, yardaddu a gurin Allah, ta yadda ba ma za a yi mana hisabi ba ranar lahira. Kai tsaye Allah zai ba mu aljanna domin shahadarmu. Ta ɗaga ta ce, meye faɗuwa, menene asara a yaƙin musulunci? Ka mutu ko ka rayu duk ɗaya ne, mutuwar ma ta fi babbar riba. Tabɗijam. Kalaman Jidaya sun ratsa dakarun tawaye, tsoro da fargaba ya ƙaurace a ransu, suka ji za ma su iya afkawa cikin birnin duhu kai tsaye ba tare da sun riƙe jamfure ba.
Suka nemi aikata haka, amma sai Yarima Sale ce, a'a, afkawa maƙiya gaba da gaba alhalin sun fi ka shiri ganganci ne, kuma tamkar miƙa wuya ne ga maƙiya. Lallai wajibi ne mu yi matakan yaƙi domin mu cimma nasara. Mu ne muke so mu kawo ƙarshen wannan annoba, ba wai wasunmu ba. Gida ta ce, wannan daidai ne, mu je mazaje, mu bazama a wannan daji, mu duba dutse, tsauni, saƙo da sarari, fili da komai ina, komai rintsi da tsanani, kowannen bai tabbatar ya mallaki jan fure. Lallai ku yi yaƙi domin ku kashe, ba wai don a kashe ku ba. Ta ɗaga ta ce, mu je. A tare dakarun tawaye suka yi baya, sannan suka watsa a cikin daji domin mallakan jan fure, mallakan aljannu turkashi. Sadauki Fawan da Yarima Unais suna tafi suna duba nau'in tsirrai, kawai sai idonsu ya kai kan abin da suke nema, wato jan fure. Wani tsiro ne mai kyau, wani jan fure ne mai ba da wani jan haske, hasken na da ƙarfi domin yana ɗaukan ido, sannan zubi-zubi yana sauya launi. Tabbas wannan jan fure zai iya haske kowane irin baƙin duhu. Tabɗi, ai Yarima Unais da Fawan a harzace suka nufi furen, kowa na burin ya riga ɗan uwansa wabce shi. Sadauki Fawan shine ya riga isa kan furen, yana zuwa ya miƙa hannu zai cizge furen. Jar uba, kawai sai furen ya rikide ya zama wani narkeken kumurcin maciji mai kai biyu. Sadauki Fawan ya kwarara ihu ya saki furen ya yi baya. Ganin haka ne Yarima Unais ya kece da dariya ya ce da Fawan, karkaci karkasha, rabon wani ba naka ba ne ba, wannan fure nawa ne. Ya faɗi haka ne domin shi bai ga masifar da Sadauki Fawan ya gani ba, don haka ya ƙarasa tushen furen ya miƙa hannu zai cizge furen. Ɗanƙari wani wawan sara ne a kawo mar da wata shafceciyar takobi da zumar datse mar hannu. Ba shiri ya janye hannunsa tare da kwalma ihu. Sadauki Fawan ya bushe dariya ce da Yarima Unais, ya dai mallakin jan fure, har ka ɗauko ne? Yarima ya ce, ka bar wannan wasan, mu farmaki shaiɗanin da ke jikin furen. Kai, aka daka min tsawa. A tare suka zuba ma furen idanu, sai ga wani baƙin hayaƙi na fita a saman jan furen. Hayaƙin ya riƙa taruwa a sama, kwatsam wani ɗirkeken aljani ya faso a cikin wannan hayaƙi. Girman aljanin nan ya kai girman munin aljani, ya kai muni, yana riƙe da wani sungumemen gatari, gatarin girmansa ya kai Sadauki Fawan, amma aljanin jujjuya gatarin yake tamkar yana juya ɗan tsako. Jar uba. Yarima Unais ya kalli Sadauki Fawan ya ce, ɗan uwana, akwai aiki a gaban maza. Kafin Fawan ya magana sai aljani ya bushe dariya tamkar zararre. A ƙarshe ya ɗaure fuska ya daka min tsawa ya ce, kai, ku sani za ku iya mallakan wannan fure ne kawai bayan kun kashe ni. Ni kuma kashe ni ba abu ne mai sauƙi ba, domin na kashe mazaje na aljannu da mutane ban san iyaka ba, kuma kuma za ku saka cikin lissafi na. A fusace Yarima Unais ya ce, kai tsinanne, to yau ka lissafa kanka a cikin matattu, domin yau za ka mutu. Jar uba. Aljani ya fusata ya kwalma ihu ya kan Sadauki Fawan yana ruri, su ma suka yo kanshi suna ruri, suna haɗuwa. Sadauki Fawan ya kai ma aljani sara, carab aljani ya damƙi Sadauki Fawan ya yi sama da shi ya tsandara shi da ƙasa. Fawan ya kwalma ihu, aljani ya ɗaga gatarinsa ya kawo ma Fawan wawan sara da nufin raba Fawan gida biyu. Cikin hanzari irin na walƙiya, Yarima Unais ya janye Sadauki Fawan, aljani ya sari ƙasa.
To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Dakarun Tawaye, littafi na 5 wanda muka idar da shi muka shiga cikin littafi na 6 gadan-gadan. In Allah ya yarda a nan gaba za ku ji mu da ƙarshen wannan littafi gaba ɗaya a shirinmu na gaba wanda zai zo muku rana bayan ta jiya, rana bayan na gobe kai. To mun bar ku lafiya.